Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da set ɗin kayan wasa, jerin kayan wasa ne na 'yan sanda. Ga shi nan a cikin fakitinsa ƙunshe da akwai bindigar koyon harbi, akwai dart na koyon harbi, akwai shi kanshi abin da ake harbin a kai, akwai over-over, akwai kulki da kuma na'urar hangen nesa. Duk wani abun da 'yan sanda suke amfani da shi yana cikin wannan kayan wasa. Ga su nan duk da roba aka yi su, kuma za ka ga cewa suna iya latsuwa, babu komai a bayan. Bari mu ga abubuwan da ke ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan kayan wasa wani kamfani mai suna Yanshin shi ne ya yi su. To ga su nan gaba ɗaya mun fito da su, abubuwan da ke cikin wannan fakiti. Akwai kulki da over-over, wato shi kulkin an yi sa ya yi kyau sosai daga waje, amma kuma za ku ga cewa lange-lange ne, ba shi da wani ƙwari sosai. Saboda haka dole sai an kiyaye wajen amfani da shi. Sai kuma over-over shi ma ga shi nan an yi shi launin blue, sai kuma na'urar hangen nesa, duk da cewa wannan na'ura ba za a yi amfani da ita wajen hangen nesa ba, saboda ba a buɗe yake ba, amma dai saboda wasa dai wannan zai yi kyau. To ga dartboard ɗin, wato abun koyon harbi, wanda a shi ne za mu dinga harba bindigar mu. Ga ita kanta bindigar da kuma dart na harbawan, wato na'urar da ake harbawa kenan. Da farko za mu ajiye shi kanshi abin da ake harbin, sai mu gwada. Wanda gaskiya wannan kayan wasa, wannan bindiga da kayan koyon harbin ma shi ne abin da ya fi muhimmanci a cikinsu. Shi ya sa muka mai da hankali a wajen koyon harbin. Ga shi nan dai na harba har sau biyu, amma har yanzu bai maƙale ba kamar yadda ake tsammani zai maƙale. To ban sani ba ko ya kamata ne a ce mun maƙala shi kanshi abin da ake harbin, takarda da ake harbin, ko kamata a ce a maƙala shi a jikin bango, to ban sani ba dai. Ina ganin da an maƙala shi a jikin bangon da zai fi. To ga shi nan kuna gani ya maƙale yanzu da na maƙala shi a jikin bango, harbin namu ya yi. To kun gani yanzu bai yi ba da na riƙe shi da hannuna. Ga shi nan dai ina ta gwadawa, wani lokacin zai yi, wani lokacin ba zai yi ba. Kuma ita wannan bindiga gaskiya tana da ƙwari sosai, tana da ƙarfi, kuma abin zai iya yi wa mutum zafi in dai aka harbi wannan, aka harbi ɗan adam da shi. Saboda haka a kiyaye kar a zalunci mutane da wannan bindiga, saboda abin zai iya yin zafi sosai. An yi shi ne kawai saboda koyo. Ga su nan dai komai da komai na ƙara tattara su, abubuwan da ke cikin wannan fakiti. Bari na ƙara gwadawa sau ɗaya na gani ko zai yi wannan karan. A to ga shi ya riƙe, yanzu kam ya yi. Bari mu ƙara gwadawa. Yanzu kuma bai yi ba.
To yanzu kuma ya yi. To abin dai gashi sa'a ne, na samu maki 60 a wannan gwaji da na yi. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Sannan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Sannan ku je ƙasa ku ɗan yi tsokaci akan wannan bidiyo, sannan ku ba mu jinjina. Mun gode kuma sai an jima.